Cikin tsananin mamaki ya karɓi wayar haɗi da cewa, "Babana kuma yake kiran Mr. Gu? To ina ne ya san Mr. Gu ballantana har su yi wani communicating?" Ɗaga kiran ya haɗi da sawa a kunne. Daga can ɓarayin mahaifin nashi ya ce, "Mr. Wang, na ji daɗi ka ɗauka kirana, magana ce nake so mu yi mai mahimmanci." Cikin tsananin mamaki ya ce, "Baba, kana nufin wannan ita ce wayar Mr. Wang? Me na ji kana faɗa ne?" Daga can ɓarayin mahaifin nashi ya ce, "Kai jaki, me ya kawo wayar Mr. Wang hannunka? Menene abin da ka yi mishi?" Ya ce, "Baba, anya ba a samu kuskuren fahimta ba kuwa? Wannan fa wayar Mr. Gu ce, kuma na ji kana kiran shi da Mr. Wang, ka duba ko ka yi kuskuren lamba." Ya ce, "Wannan ita ce lambar Mr. Wang, kuma na saba waya da shi so babu adadi, duk da dai bamu taɓa haɗuwa a fuska ba." Cikin mamaki ta ce, "Amma ta ya za a ce Mr. Gu kuma shine Mr. Wang?" Daga can ɓangaren mahaifin nashi ya ci gaba da yi mishi bayani akan cewa in har wani abu ya yi wa mai wannan wayar, to ya tabbatar rayuwar shi ta shiga hatsari. Ya dinga ƙoƙarin yi wa mahaifin bayani, amma sai ya dakatar da shi haɗi da ce mishi ya tabbatar idan har ya kama mai wannan wayar ne to ya sake shi. Tashin hankali ne yasa ya yanke jiki ya faɗi. Kenan hakan na nufin da gaske Mr. Gu shine Mr. Wang? Lallai kuwa rayuwar shi ta kaɗe. Da sauri ya ce maza maza su sauke shi. Haƙuri ya fara bashi, kana daga ƙarshe ya ce maza a ɗauke shi mu tafi da shi asibiti. Ko da jin abin da ya faɗa ne sai mahaifin Ziyan ya zaro ido cikin tsananin tashin hankali, domin kuwa duk da bai taɓa ganin Mr. Wang a fili ba, yana jin labarin shi, shine babban attajirin Daxia. Gabaki ɗaya hankalinsu ya yi matuƙar tashi yayin da firgici mai tsanani ya ziyarce su, suka fara tunanin ina ne inda za su sanya kansu, ballantana ma ahalinsu, tabbas sun kaɗe daga su har ganyensu. Ihu ya dinga yi yana kururuwa haɗi da juyawa ya kalli gawar mahaifin shi ya ce lallai yana nan zuwa gare shi, don ya san mutuwar shi shi ma ta zo. Ita ma faɗuwa ta yi ƙasa yayin da suke ganin gabaki ɗaya ta gama ƙare musu. Bayan wani lokaci ne an kawo shi asibiti, har ma ya fara samun sauƙi. Matar tashi tana zaune tana goge mishi jiki yayin da take ta sambatu, shi kuwa idon shi biyu yana jin duk abin da take faɗa. Al'ajabi take jin cewar wai shine wannan attajirin na Daxia. Haka dai ta ci gaba da goge mishi jiki, daga ƙarshe ya riƙe mata hannu haɗi da buɗe ido. Ta ji daɗi ganin ya farka, ta ce mishi, "Ashe ka tashi, ya jikin?" Yunƙurawa ya tashi ya zauna, kana ta taimaka mishi. Daidai lokacin sai ga Mr. Lin tare da mahaifin shi yayin da ya ɗaɗɗaure shi yana ta shaula mishi bulala har zuwa cikin ɗakin da Mr. Gu yake. Yana zuwa ya durƙusar da shi haɗi da risinawa ya miƙa gaisuwa ga Mr. Gu, sannan ya ce mishi ya kawo wannan mara kunyan ne domin ya bashi haƙuri bisa kuskuren da ya aikata. Ya ce yana matuƙar nadama da ya kasance ɗan shi ne ya sanadin kwanciyar shi a gadon asibiti, yana mai bashi haƙuri, sannan kuma zai yi mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Ya ce mishi, "Babu buƙatar sai ka bani haƙuri tunda ba kai ne ka yi min laifi ba, ai laifin shi ba zai shafe ka ba." Kuka ya dinga yi yana faɗin cewar, "Ka yi haƙuri, ka taimaka don Allah, ba zan sake ba, na yi alƙawari ba zan ƙara aikata irin wannan laifin ba. Ban san da cewar kai ne Mr. Wang ba shi ya sanya." Ya ce, "To idan baka sani ne Mr. Wang ba, na cancanci irin wannan abun ne? Kuma ai tun a wurin zaɓe ka fara fahimtar irin matsayin da nake da shi, amma duk da haka baka ji zaka iya girmama ni ba kai min irin wannan abun? Inda ya zo da tsautsayi da yanzu ka kashe ni." Haƙuri ya dinga bashi haɗi da cewa kuskuren fahimta ne, ya taimaka ya yafe mishi, ya bashi wata dama, ba zai ƙara aikata hakan ba. Ko da jan abin da ya faɗa ne sai ta sa baki a maganar da cewa ai sun bashi dama ba ɗaya ba ba biyu ba, amma bai yi amfani da ita ba. Ya ce su sake bashi, wannan karan ba zai ƙara ba. Mahaifin nashi ya dinga zuba mishi bulala. A cewar shi gwara ya ta dukan shi har sai ya mutu, don rayuwar shi ba ta da wata amfani, kullum cikin matsala kawai yake sa shi. Ya ce mishi ya dakata ya daina dukan shi mana, kar ya kashe shi. Ai babu amfanin a ce ya kashe shi. Ya ce shi kam gwara ma ya kashe shi don wannan yaron ba shi da amfani, matsala kawai yake jawo ma ahalin shi. Kar wata rana ya sa a kashe su dukkaninsu. Haka ya ci gaba da shaula mishi bulala. Mr. Gu ya ce, "To ka tafi da shi can ka kashe shi, saboda in ka kashe shi a nan matata za ta iya jin tsoro ta firgita." Dakatawa ya da dukan shi ya ce, "Shikenan Mr. Gu, ni kam na gama yanke hukunci ma, gidan yari zan sa a kai shi, ba mamaki in ya zauna a can na tsawon shekara 10 zai yi hankali, domin ko har yanzu bai yi hankali ba." Haƙuri ya fara bashi akan ya taimaka baya so ya je gidan yari, shi kam baya son rayuwar gidan yari, amma sai mahaifin nashi ya ce dole ne sai ya je ya zauna a gidan yari, hakan ne zai sa ya yi hankali. Domin babu wani jan kunne ko gargaɗi wanda ya rage bai yi mishi ba, amma duk da haka abin da ya ga dama shine yake yi. Yana gama faɗin haka ya ciro wayar shi haɗi da dialing ɗin wata namba ya sa a kunne ya ce, "Ku yi haƙuri na bar ku a waje kuna ta jira, za ku iya shigowa yanzu domin ku tafi da shi." Ai kuwa yana gama wayar cikin ƙanƙanin mintoci sai ga wasu 'yan sanda guda biyu sun shigo.
Kana ba tare da ɓata lokaci ba suka cukwikwiye shi, haka yana kuka yana faɗin, "Ka yi haƙuri baba, bana so in je gidan yari." Bai saurare shi ba aka tafi da shi. Ɗa da mahaifi sai Allah, haka ya kasa juyowa ya kalli lokacin da ake tafiya da ɗan nashi. Tabbas ya yi matuƙar ba su tausayi. Godiya ya yi ma Mr. Gu haɗi da cewa shi yanzu zai koma don kar ya takura musu, kuma yana godiya bisa yadda Mr. Gu bai yi la'akari da laifin ɗan shi ba, ballantana har laifin ya shafe shi a matsayin shi na mahaifin shi. Yana ƙara godiya a gare shi kuma yana ƙara ba shi haƙuri. In babu damuwa, shi yanzu yana mai yi musu sallama sannan zai wuce. Ita ma yana ƙara roƙon afuwarta haɗi da sake risinawa. Har ya juya zai wuce, Mr. Gu ya ce mishi ya dakata. Dalilin da yasa bai yi mishi hukunci bisa laifin da ɗan shi ya aikata ba saboda shi yana da zuciya mai kyau, halayen shi masu kyau ne. Don haka laifin da ɗan shi ya aikata ba zai taɓa shafar shi ba har abada. Don haka kar ya damu, za su ci gaba da kasuwancin su kuma zai zuba wannan hannun jarin. Ya yi matuƙar mamakin jin abin da Mr. Gu ya faɗa, ya ce ƙwarai kuwa da gaske. Ko ya kika gani masoyiya? Ta ce tabbas haka ne, bai kamata laifin da ɗan shi ya aikata ya shafe shi ba. Ya yi matuƙar mamakin karamci irin na wa'innan mutanen, har ma ya rasa da wani baki ne zai iya yi musu godiya. Daga ƙarshe dai haka ya rissina ya ƙara yi mishi godiya. Bayan ita ma ya yi mata godiya, a cewar shi mata ce ta gari tunda har tana ba wa mijinta shawarar da ya kasance mafi alkhairi. Risinawa ya ita ma ya yi mata godiya sosai matuƙa gaya, domin kuwa ya rasa irin farin cikin da yake ciki. Kana ya juya ya tafi. Bayan da ya wuce ne ya miƙe ya runguma matar shi cikin tsananin farin ciki. Daidai lokacin kuma sai ga makirar ta shigo ɗakin, ta tambaye ta menene kuma abin da ta zo yi musu. Tsugunnawa ta yi a ƙasa ta fara roƙon su akan su taimaka su yi haƙuri su taimake su. Ta zo ne tana roƙon alfarma akan su taimaka, kasancewar yanzu ahalin Lin sun cire hannun jari da duk wani tallafi da suke ba su, hakan ya sanya ahalinsu yake ƙoƙarin talaucewa. Ya ce to shi me ya dame su? Haƙuri ta dinga ba su akan su taimaka, idan ba wai sun sa baki ba to ahalin Lin ba za su ci gaba da taimaka musu ba. Ta ce to ai wannan matsalar ku ce, duk wata matsala ake kika jawo. Haka ta dinga bata haƙuri albarkacin yan uwantakar da ke tsakaninsu. Ta ce ai ke ma baki duba albarkacin yan uwantakar da ke tsakaninmu, babu irin wulaƙancin da baki yi min ba, kuma amma yau har kina da bakin ki magana akan albarkacin yan uwantaka. Riƙe hannunta tayi ta dinga roƙonta akan ta taimaka. Fusge hannunta ta ce da Allah can ta rabu da ita, babu taimakon da za ta iya yi mata. Ko da ganin ba za ta samu taimako daga wajen yar uwar tata ba, hakan ya sanya ta fara ƙoƙarin komawa wajen Mr. Gu, domin kuwa a tunaninta zai iya tausaya mata. Sai dai fa ina, har ma gwara yar uwarta akan Mr. Gu, domin kuwa Mr. Gu yana tsananin jin haushinta ganin yadda suka dinga wulaƙanta mishi mata. Riƙe mishi hannu tai ta ce ya taimaka, tashi ya haɗi da bangaje ta ce kar ta ƙara taɓa shi. Duk da sun fahimci ta yi nadama, sai dai a ganin su nadamar tata ba ta da amfani, tunda dai har tana ƙoƙarin taɓa mijin wata, kuma har tana gadara tana faɗin cewa ai ita ce ta yi mata hanyar auren, inda a ce ita ta aure shi ai da ita ba za ta same shi ba. Ya ce Allah ya kyauta, ko da a ce ita ya aura zuwa yanzu da ya sake ta, tunda ya fahimci ba ta da halaye masu kyau, babu abin da zai yi da matsiyaciya irin ta ta kalle shi da kyau ya fi ƙarfinta. Ta fahimci cewa nan ɗin fa kwata-kwata babu sauƙi, dukkaninsu babu wanda zai saurare ta. Hakan ne ya sanya ta yanke shawarar gwara kawai ta kwashi tsumman ƙafafuwarta ta wuce, domin kuwa sun ma batta a tsaye yayin da suka juya suna ta magana wa junansu. Takaici ne ya ƙara cika ta. Daidai lokacin sai ga mahaifiyar shi tare da mahaifiyar matar shi sun shigo wajen, wanda hakan ya yi matuƙar ƙara mata baƙin ciki. Ta bangaje su ta wuce, yayin da su kuma ko a jikinsu suka ƙaraso haɗi da cewa gashi nan sun haɗo mai farfesun kaza. Kana kallon wannan ahalin zaka fahimci cewar suna rayuwa cikin kwanciyar hankali da farin ciki, a yanzu kan babu wata matsala da take damun su. Ya ce wa mahaifiyar shi akan me za ta dinga sa mai surika aiki? Surukar ta ce haba, ita ma ta gaji da zaman gida, hakan ne ya sanya ta ce a kawo ta yi farfesun da kanta. Miƙa mata kular ta yayin da ta buɗe suka fara miƙo musu kular. Li'an ta ɗauka cokali haɗi da shan roman ta ɗanɗana, kana ta ce gaskiya wannan roman ya yi daɗi. Kasancewar tsofaffin hannu ne guda biyu suka haɗu suka girka shi, dole ne ya yi daɗi. Ya ce to shi ma a bashi ya ɗanɗana mana ya ji shin da gaske ne ko ya yi daɗi, shi kam kanshi ma sara mai yake yi. Ɗebowa ta haɗi da hurawa kana ta miƙa mishi, ya ce kai gaskiya ya yi daɗi, lallai na yarda da maganar. Kun babu mamaki ya ƙara daɗi ne saboda kin bani shi da hannunki. Maganar da ya faɗa ta yi matuƙar ba su dariya dukkaninsu, bata ma san lokacin da ta ƙwala mai cokalin a kai ba.
Yayin da su suna nan cikin tsananin farin ciki, ita kuma Ziyan tana cikin tsananin baƙin ciki haɗi da nadamar rashin auren shi, yanzu daga ƙarshe ta yi biyu babu.
A nan wannan shirin ya zo ƙarshe, mu haɗu a wani sabon shiri. Mun gode.